Labarun duniya.
Shugaban Amurka ya sanya hannu kan dokar rushewa ko takaita ayyukan wasu hukumomi, ciki har da VOA. Firaministan Birtaniya ya ce tilas a matsawa shugaban Rasha lamba don tsayar da yaƙin Ukraine. Masu zanga-zangar goyon baya da kuma masu adawa da dakataccen shugaban Koriya ta Kudu sun yi dafifi a birnin Seoul. Shugaba Donald Trump na Amurka ya sanya hannu kan dokar umarnin takaita ayyukan wasu hukumomin ƙasar guda shida da rushe wasu baki ɗaya, ciki har da kafar yaɗa labarai ta Voice of America, wato VOA. Sauran hukumomin sun haɗa da gidajen adana kayan tarihi da ɗakunan karatu da ɓangaren kula da marasa galihu da ke kwana akan titina. Har ma ya naɗa 'yar jarida Kari Lake a matsayin daraktar hukumar da za ta kula da rushe waɗannan hukumomi, waɗanda Trump ya zarga da yaɗa labaran nuna masa ƙiyayya. Sama da shekaru 80 kenan da kafa VOA, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a cikin harsuna 40 ta rediyo da talabijin da intanet da shafukan sada zumunta na zamani. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya yi kira ga shugabannin ƙasashen duniya da su matsa shugaban Rasha Vladimir Putin lamba har sai ya amince da yarjejeniyar tsagaita wuta a yakinsa da Ukraine. Mr. Starmer ya bayyana hakan ne a yin taron shugabannin ta intanet yau, bayan gudanar da makamancinsa na ranar 2 ga watan Maris ɗin nan da muke ciki, domin lalubo hanyoyin kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Ya ƙara da cewa ko ba daɗe ko ba jima, tilas sai Mr. Putin ya halarci zaman teburin sulhu, kuma a lokacin ne za su sanya ido sosai don tabbatar da ganin burinsu ya cika na tsayar da yaƙin haka. Idan ko hakan bata faru ba, za su ƙara lafta masu ƙarin takunkuman karya tattalin arziki. Rundunar 'yan sandan Jamus ta tabbatar da mutuwar mutum guda a birnin Brandenburg sanadiyar kifiyar kwale-kwalen da yake ciki tare da abokin tafiyarsa da ake ci gaba da lalibe. Sanarwar 'yan sandan ta ce wasu matasa biyu ne suka gano nutsewar kwale-kwalen, sannan suka hanzarta kai masa ɗauki suka fito da shi, amma bayan jami'an agaji sun kai shi asibiti a jirgi mai saukar ungulu ya rasa a can. Daga bisani sai da likitoci suka duba ɗaya daga cikin samarin da suka taimaka wajen zaƙulo marigayin sakamakon sanyin da ya kama shi. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Tarin masu zanga-zangar goyon baya da kuma masu adawa da dakataccen shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol sun yi dafifi yau Asabar a birnin Seoul gabanin hukuncin da kotun ƙasar za ta yanke na tabbatar da tsige shi da majalisar dokokin ta yi ko kuma wanke shi. Nan ba da jimawa ba ake sa ran kotun tsarin mulkin Koriya ta Kudu za ta sanar da matsayinta kan wannan dambaruwa da ta jefa ƙasar cikin rudani tun bayan da shugaba Yoon Suk Yeol ya ayyana dokar ta ɓaci ta soja a ƙasar, wadda ta haifar da fargabar yiwuwar jefa ƙasar cikin halin rashin tabbas kan makomarta. A makon jiya jami'an tsaro suka saki Mr. Yul daga kurkuku bayan tsare shi don amsa tuhumar, wadda ya ja daga ya miƙa kansa tun asali bayan gayyatarsa da suka shayi, inda jami'an tsaronsa suka ja tunga wajen hana kama shi kafin daga bisani ya bada kai. Masu gabatar da ƙara a Faransa sun ƙaddamar da binciken harin ta'addancin da aka kai a Mozambique a shekarar 2021, wanda ya halaka mutane da dama, bayan ƙarar da aka shigar da kamfanin samar da makamashi na Total Energies. A cikin watan Oktoba shekarar 2023, waɗanda suka tsira da rayukansu a harin da kuma 'yan uwan waɗanda suka rasa rayukansu suka shigar da ƙarar kamfanin na Total Energies bisa zargin gaza samar da isasshen tsaron kare ma'aikatansa a babbar cibiyarsa ta lardin Cabo Delgado da ke arewacin Mozambique. Tun a cikin shekarar 2017 'yan ƙungiyar ta'addanci ta Al-Shabaab suka fara kai hare-hare yankin Cabo Delgado, kuma suka ci gaba da kaiwa lokaci zuwa lokaci. To ƙarshen labaran kenan. Kada ku manta za ku iya bibiyar mu ta shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar a ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Yanzu kuma sai fagen shirye-shiryen, da fatan za ku yi saurare lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Ƙasashen Najeriya da Nijar da Algeria sun rattaba hannu kan yarjejeniyar shimfiɗa bututu a yankin Sahara, mallakar ƙasashen guda uku, domin fitar da gas zuwa kasuwannin Turai.
Aiki ne mai mahimmanci.
Aiki ne mai neman ƙwararri, mai neman fasaha, kuma mai cin kuɗi, kuma wanda za ya kawo arziki a cikin ƙasashen nan guda uku da nahiyar Afirka ma gaba ɗaya.
Shirin ciniki da masana'antu na wannan makon zai duba tasirin wannan yarjejeniya da ma alfananta ga al'umma wajen bunƙasar tattalin arziki. Zainab Muhammad Abubakar zan kasance da ku a cikin shirin.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, lale marhaban da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na ciniki da masana'antu da kan duba harkoki na bunƙasar tattalin arziki da ma kuma tafiyar da kamfanoni a sassa daban-daban na duniya. A cikin watan Fabrairun da ya gabata ne, ƙaramin ministan ma'aikatar man fetur na Najeriya, Ekperikpe Ekpo, da ministan makamashi da ma'adinai na Algeria, Muhammad Arkab, da ministan man fetur na Nijar, Sahabi Umaru, suka rattaba hannu akan yarjejeniyar shimfiɗa bututun da ake kira TSGP ko kuma Nigal a taƙaice. Wannan shiri, wanda zai laƙume kuɗi dalar Amurka kimanin miliyan 13,000, zai baiwa ƙasashen uku damar jigilar iskar gas cubic mita miliyan 30,000 a kowace shekara ta hanyar bututun gas mai tsawon kilomita 4,200 wanda zai taso daga Najeriya ya ratsa ta Nijar da Algeria ya isa Turai. Yarjejeniyar dai ta mayar da hankali ne akan yadda za a gaggauta soma aiwatar da wannan shiri wanda aka bijiro da shi tun a shekarar 1980, inda nauyi ya rataya akan kowace daga cikin waɗannan ƙasashe da kuma batun ribar da kowace daga cikin su za ta samu. Malam Sole Abdullahi masanin tattalin arziki ne a jamhuriyar Nijar.
Na farko dai daga ita Nijeriya, saboda ita ce za ta take son ta kirkiro ko kuma ta sarrafa iskan gas wanda take da shi ta mallaka cikin ƙasarta. Kenan tun da ya yi ƙarhin amfanin ƙasai, tana son ta aika shi ƙasashen Turai. Kenan ƙasashen Turai nan kuma tilas sai an bi ta ƙasar Nijar, sai an bi ta ƙasar Algeria. Kenan Nigeria ita ce za ta fara ci riba abin, saboda za ta samun wato shigowar kuɗi duk lokacin da ta saidawa a bisa fannin tattalin arziki. Na biyu, ƙasar Nijar da ƙasar Algeria da mutanensu za su amfana da ayyukan da za a yi, saboda duk lokacin za a ɗauka ana aza wannan bututu, kaga ayyuka ne za a ƙirƙirarwa 'yan ƙasa wanda ba su da aiki za su aiki. Bancin ayyuka za a samu, ita kanta ƙasar Nijar da ƙasar Algeria, duk bisa metur guda da za a aza bisa ƙasar tamu akwai diyyar da za a bamu.
Bayan shekaru masu yawa, an sake farfado da shirin shimfiɗa bututun iskar gas ɗin daga tekun Najeriya har zuwa gaɓar ruwan Algeria. Me ya sake bijiro da tunanin gina wannan bututu mai dubban kilomitoci tsakanin waɗannan ƙasashen? Injiniya Muhammad Lawal tsohon daraktan kamfanin mai na NNPC ne a tarayyar Najeriya.
Najeriya dai cike take da ma'adinan gas. Akwai gas sosai a Najeriya wanda ke ya ma man fetur yawa. So dalilin kuma ya fi ƙarfin buƙatunmu. Kuma duniya yanzu tana karkata abin da ake kira mix, haɗin gambiza na makamashi. Fetur, gas ne, iskan hydrogen ne, baƙin mai ne da sauransu dai, ga sunan iri-iri. Maganan kenan akwai shi. Saboda haka muna son mu samu kuɗaɗen shigowa daga wannan ɗimbin albarkacin gas ɗin, sai mun nemi inda za mu saida. To ƙasashen Turai sun shiga rigima da Rasha, kuma Rasha tana gallaza musu hukuma, sai suka ga cewa bari su nemi sauran wuraren da suke samun gas. Najeriya tana ɗaya daga cikin wuraren. Mu da wayannan biliyoyin kuɗi da za a kashe, kwalliya za ta biya musu, za a samu amfani ƙwarai da gaske. Najeriya ta samu kuɗin shiga masu yawa, kuma kuɗin shiga na waje. Hakanan ƙasashen da pipe ɗin ya ratsa duk za su karɓi haraji.
To Injiniya Lawal, wannan na nufin ƙarfin tattalin arzikin Najeriya zai bunƙasa kenan idan har aka fara wannan aiki na jigilar gas zuwa Algeria, ma'ana al'umma za ta gani a ƙasa?
Harkar sarrafa kasuwancin kurudu, man fetur, daban yake da harkar sarrafa kasuwancin man gas.
Crude yana tattare da sarƙaƙiya da yawa wanda yake dole sai an bi ta wannan. Yadda in baka bi ta wannan ba, 'yan jari hujja sun kame harkar sun makure ta. In baka bi ta nan ba, ba za ka sayi da manka ba. Gas yana da bambanci kaɗan kuma ya fi zama straightforward bisa ga man fetur. Kuma ka tuna wannan Turawa ne suka haɗu, maybe ƙasa biyar ko uku ko huɗu na Turawa suka haɗu suka ce, "Look, za mu ba da kuɗi mu yi wannan aiki, za mu yi yarjejeniya ga yadda za mu sayi shekara 2, 3, 4, 10 za mu ba ku kaza, ko kuma bayan shekara 2 za mu ƙara kaza, bayan shekara kaza za mu yi kaza."
Kamfanonin man fetur na NNPC a Najeriya, Sonatrach na Algeria da kuma Sonidep na jamhuriyar Nijar su ne za su kula da aiwatar da wannan shiri. Sai dai ƙwararru na ganin cewar yana cike da ƙalubale da ke buƙatar haɗin kan al'ummomin ƙasashen uku. Alkasim Abdulrahman da ke sharhi kan lamuran yau da kullum ya ce yin hakan ne kawai zai sa a cimma buri.
Na ɗaya dai akwai maganar tsaro da kuma taimakon da su al'ummomin ƙasashen ya kamata su ba da bisa tabbatar da wannan maganar tsaro, ko har-har da aka riƙa kai bisa bututun mai na jamhuriyar Nijar, saboda niyya ta a tabbatar da wannan yarjejeniya ba a kai gare ta ba. Kuma Allah na shi iko, mutane, ƙasashe, shugabanni da mu ma da ko mutane muka dage muka yi ta jan hankali da jawabai gidajen radiyo da rubuce-rubuce na kasidodi da laccoci, saboda ganin an wayan ma al'ummomi kai da kuma suwa shugabannin ƙasashen sun fahimci muhimmanci wannan abun. Kuma Allah inda ya kai mu wannan abun ya tabbata kenan. Dole ɗaiɗaikun mutane sai sun taimaka bisa wannan, saboda wani abu ne wanda duniya gaba ɗaya tana ciki, ko su ƙasashe na Turai ko ita Rasha kanta, wadda dogaran ƙasashen Turai ga man gas ga gare ta zai rage kuɗaɗen a riƙa turo su na Afirka. Abu ne wanda ke da mahimmanci ƙwarai, yana da buƙatar mutane sai sun jajirce, sai sun sa ido, kuma sai sun ba shugabanni goyon bayan da ya kamata saboda a cimma gaci.
Wannan aiki na jigilar gas na zuwa ne a daidai lokacin da ake zaman doya da manja tsakanin Najeriya da Nijar, musamman ma ficewar Nijar daga cikin ƙungiyar haɗa ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS. Shin wani irin tasiri wannan saɓani zai iya yi wa wannan shiri, musamman ma idan Nijar ta ce ba da ita ba? Najeriya za ta haƙura kenan, ko kuma akwai wata mafita ne, Injiniya Muhammad Lawan?
Mafita shine in akwai wata hanya da Najeriya za ta bi, sai ta bi ta fita gas ɗin, amma ina ganin babu wata hanya mafi sauƙi wadda ta wuce a bi ta Nijar ɗin. Duk wata hanya zagaye ce, kuma duk za ta bi cikin ƙasashen ECOWAS wayanda yake abokan Nijar ne. Kuma sannu da hankali kaga suna fita. Ko da sun yadda gaskiya zai riɓanya kuɗin aikin linkin ma linkin. Idan suka yi lissafi suka yi nazari suka gaba mafita, wal to sai su nemi wani. Amma dai babbar barazana ce ƙwarai da gaske. Abin shawara shine, ka san gwamnati in ta gwamnati ta shigo wata za ta fita. Tunda aiki ne ba na shekara 1, 2, 5, 10 ba ne. Shekaru masu yawa za a ƙarasa aikin, so a jira kila wata gwamnati za ta zo ta daidaita abubuwa, amma dai yanzu akwai barazana ta.
Ƙasashen uku na sa ran kammala aikin shimfiɗa bututun gas ɗin a farkon shekarar 2027. Da haka ne kuma nake sallama da ku a cikin shirin ciniki da masana'antu na wannan makon. A madadin abokan aiki da kuma sauraron mu, Zainab Muhammad Abubakar ke cewa ku kasance lafiya.
Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
To a yau za mu duba abin da ya shafi matakin da gwamnatin jihar Borno ta ɗauka na buɗe muhimmiyar kasuwar dabbobin nan ta ƙasa da ƙasa da ke garin Banki a kan iyakokin Najeriya da Jamhuriyar Kamaru. Wannan kasuwar shanu ta Banki ta kasance mai matuƙar muhimmanci ga hada-hadar kasuwanci tsakanin ƙasashen Najeriya da Kamaru da Chadi har ma da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.
Al'aminu Suleiman Muhammad ne na shirya kuma zan gabatar muku da hada-hadar ta wannan mako. Ita dai wannan kasuwa da ke garin Banki ta kasance a wuri ne mai muhimmanci, wato kan iyakokin Najeriya da Jamhuriyar Kamaru, kuma ana hada-hada ta saye da sayar da shanu wanda ake safarar su zuwa ƙasashen Najeriya da Kamaru da Chadi har ma da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Sai dai an kwashe shekaru wannan kasuwa tana rufe saboda matsaloli na tsaro da kuma yadda mayaƙan Boko Haram a baya suke amfani da kasuwar wajen samun kuɗaɗen shiga. Bayan samun zaman lafiya, gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya buɗe wannan kasuwa bayan sake gina ta da sake mata fasali ta yadda za ta tafi da zamani. Gwamnan ya ce buɗe wannan kasuwa na da muhimmanci a wannan lokaci saboda ƙoƙarin da ake na farfaɗo da yankin da ya sha fama da matsalolin tsaro na Boko Haram.
Banki International Market is one of the most important markets in the state.
Kasuwar Banki na ɗaya daga cikin kasuwannin da ke da mahimmanci a jihar Borno, saboda yadda ta zama cibiyar kasuwanci ga mutanen jihar Arewa mai nisa ta ƙasar Kamaru da kuma al'ummar ƙasar Chadi. Saboda mahimmancin kasuwar ne ya sa muka mayar da hankali wajen gyara ta. A yanzu haka mun gina shaguna kimanin 740 a wannan kasuwa, gami da runhuna sama da 400 saboda ƙananan 'yan kasuwa. Aƙalla dai mun samar da shaguna da rumfuna sama da 1,000. Mun yi haka ne saboda samar da hanyoyin kuɗaɗen shiga da ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa na al'umma.